Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewa gwamna Abba ya baiwa sarakunan da sauke wa'adin awanni 48 su fice daga masarautu bayan dawo da rawanin Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin komawa amfani da tsohon taken Najeriya. Tinubu ya ba da umarnin amfani da sake duba naɗe-naɗen mukamai da na kwamitocin gudanarwa manyan makarantu ciki da jami'an Najeriya. A ƙetare wata fashewa ta yi sanadin mutuwar mutane 11 a Tanzania. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da almuru tare da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis wadda ke zama 15 ga watan Zulqa'ida shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. To bari mu kama labaran daga birnin Dabo, inda gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanar da dawo da rawanin Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. Gwamna Abba Kabir Yusuf din ya sanar da hakan ne lokacin da yake gabatar da jawabi a fadar gwamnatin Kano, jim kaɗan bayan da ya rattaba hannu akan dokar gyara da aka yi ga masarautun jihar Kano, inda kuma yake tare da shugaban majalisar dokokin jihar Kano Ismail Falgore lokacin da ya rattaba hannu akan wato kudirin gyaran dokar ta masarautu. A jawabin nasa lokacin rattaba hannun, ya tabbatar da dawo da rawanin Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Haka kuma ya ba da wa'adin awanni 48 ga sarakunan da aka sauke dangane da akan su fice daga masarautun da suke.
A yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa wancan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sanusi shi ne sarki a wancan lokaci. Saboda haka bisa canji da aka yi na wannan doka, a yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo da mai martaba Malam Sanusi Lamido Aminu Sanusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na biyar.
To gwamna Abba Kabir Yusuf kenan lokacin da yake sanar da dawo da rawanin Malam Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. A nan kuwa mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Kano Honorable Butu-Butu ya sanar da cewar rarraba masarautu da aka yi a jihar Kano babban koma baya ne da ya kawo ga wato jihar ta Kano. Ya bayyana hakan ne dai lokacin da yake jawabi da kuma mai da martani dangane da wato sauke sarakuna guda biyar da kuma gyara dokar masarautun da aka yi wadda gwamnatin da ta gabata ta samar. Mataimakin shugaban majalisar dai Honorable Muhammad Butu-Butu ya kuma bayyana cewar sake gyara akan dokar zai farfado da martabar jihar Kano da aka rasa tun a baya. Har ila yau shugaban masu rinjaye kuma dan majalisa mai wakiltar Dala Honorable Hussaini Lawal Hussaini Chade Gurasa ya kara da cewa kwamishinan ƙananan hukumomi shi zai ɗauki nauyin dukkanin tafiyar da al'amuran da suka shafi wato masarautun bisa amincewar gwamna. A nan kuwa matakin soke dokar masarautun Kano ta shekarar 2019 bai yi wa waɗansu 'yan jam'iyyar APC guda 13 daɗi ba, 'yan mambobin majalisar dokokin Kano waɗanda suka fice daga zauren majalisar domin huna adawarsu dangane da matakin. 'Yan majalisar dai sun fice ne bisa zargin cewar sabbin masarautun guda huɗu da aka kirkiro a baya sun kawo ci gaba ga al'ummar yankunan da aka samar. Da yake zantawa da manema labarai bayan ficewa daga zaman majalisar na yau Alhamis, dan majalisa mai wakiltar mazaɓar ta kai Musa Alakacako ya nuna rashin jin daɗin sa dangane da al'amarin, ya kuma yi nuni da cewar sun fice bayan da ɗaya daga cikin wato bayan da daga cikin Wato bayan daga cikin mambobinsu suka yi wato suka bayyana cewa suna adawa da gyaran dokar da aka yi wa masarautun. Da aka tambaye shi akan matakin da za su ɗauka na gaba, Ali Kachako ya bayyana cewa ana ci gaba da tuntubar juna domin tabbatar da ganin an shawo kan al'amarin. A nan kuwa, gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers ya taya mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu murna akan abin da ya bayyana a matsayin mai martaba sarkin Kano, wato mai martaba sarkin Kano ya wato mai martaba sarkin Kano abin a yaba masa ne da kuma taya shi murna. Idan za a yi tunawa dai, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya cire rawanin Malam Muhammadu Sanusi na biyu a ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2022 bayan gyara da aka yi wa dokar masarautar. Sakon taya murnar dai na gwamna Fubara na jihar Rivers na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da majalisar dokokin jihar Kano ta amince da dokar gyaran masarautu na jihar Kano wana ta shekarar 2024, wadda ɗazun nan gwamna Abba Kabir Yusuf ya rattafawa hannu. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ko ta musanta rahotanni da kafafen yada labarai suke yadawa cewa sun mamaye fadar sarkin Kano, tana mai bayyana cewa ba gaskiya ba ne labarin. Da yake zantawa da manema labarai a yau a Kano, daraktan hukumar ta DSS Muhammad Alhassan ya bayyana cewa hukumar ta tura jami'anta ne zuwa fadar kawai a wani ɓangare na shirin tabbatar da tsaro gabanin ziyarar uwar gidan shugaban kasa Mrs. Oluremi Tinubu, wadda za ta kai wa sarkin, wadda aka tsara tun da farko. Sai dai kuma ya bayyana cewa an janye ma'aikatan na hukumar DSS bayan da aka ɗage ziyarar. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta zartas da ƙudurin komawa amfani da tsohon taken Najeriya. Ƙudurin, wanda jagoran majalisar Julius wato Ohonbere ya ɗauki nauyi, ya tsallake karatu na biyu da kuma na uku a zauren majalisar yayin zaman ta a birnin tarayya Abuja. Honorable Ohonbere dai ya kuma nuna buƙatar 'yan Najeriya su kalli taken a matsayin alama ta kishin ƙasa da kuma ƙarfafa ƙarfin ikon Najeriya. Ya zuwa yanzu dai za a aika da ƙudurin gaban majalisar dattawan Najeriya domin ta samu goyon baya kafin a aike ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin rattafa hannu a kai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a sake yin duba dangane matsanaki akan naɗe-naɗen da aka yi na hukumomin gudanarwa na manyan makarantun ƙasar nan, ciki har da jami'o'i, da aka sanar a kwanan nan. Idan ba a manta ba dai, a kwanakin nan ne dai ma'aikatar ilimi ta tarayya ta fitar da sunayen waɗanda aka zaba a matsayin shugabannin gudanarwa da kuma iyayen jami'o'in ƙasar da sauran manyan makarantu. Amma dai kuma a wani martani da jama'a suka yi ta mayarwa, sun nuna cece kuce dangane da ɗan da aka yi bisa tsarin tafiyar da jami'o'in na Najeriya. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar a yau ɗin nan Alhamis, ya bayyana cewa cikakken nazari kan jerin sunayen mambobin zai kasance bisa ra'ayoyin jama'a da kuma tabbatar da tsarin da ya kamata nan da 31 ga watan Mayu. Ƙungiyar malaman jami'o ta ƙasa ASUU shiyar Kano ta yi barazanar shiga yajin aiki muddin dai gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha suka gaza sanya hannu akan yarjejeniya tare da amincewa da yarjejeniyar da aka yi a shekarar 2009 tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyar ta ASUU. Shugaban ƙungiyar ta ASUU shiyar Kano, Comrade Abdulkadir Muhammad, shi ya bayyana hakan a yau ɗin nan bayan taro na ƙungiyar da aka gudanar a Jami'ar Bayero. Ya kuma nuna rashin jin daɗin sa akan yadda gwamnati take nuna halin ko in kula bayan akan dangane da biyan bukatun nasu. Muhammad ya koka da cewa duk da zama akan tattaunawa da dama, har yanzu gwamnati ta ki cewa komai kuma ta ki amsa bukatun nasu ko kuma mutuntawa, da suka haɗar da biyan waɗansu kuɗaɗen alawus alawus da aiwatar da tsarin ƙarin albashi na kaso 25 da 35 da sauran bukatu. Wakilin Victor Christopher ya rawaito cewa shugaban jami'a, shugaban ƙungiyar ta ASUU, ya kuma bayyana ɗaukar tsarin biyan wato albashi da kuma bayanai na Kano mai suna IPPMS da gwamnatin jihar Kano ta samar da cewa ya saba wa doka, saboda haka ya buƙaci gwamnatin ta Kano ta magance halin da ake ciki ko kuma ta fuskanci mataki.
Har yanzu gwamnati ta kasa zama ta yi maganin matsalolin da suke damun jami'o'inmu, misali abubuwan da suka shafi sa hannu a ko samar da daftarin yarjejeniya a tsakanin gwamnati da ƙungiyarmu wanda zai taimaka wajen inganta yanayin rayuwar ma'aikatan jami'a da kuɗaɗen da za a samar na tafiyar da jami'o'i da sama wa jami'o'i 'yancin kashin kansu. Mun ba gwamnati zuwa sati 2 su yi abin da ya kamata.
In bayan sati 2 nan ya wuce gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, za mu je mu yi taro na hukumar zartarwa na ƙasa na wannan ƙungiya domin mu san wane mataki za mu ɗauka.
To shugaban ƙungiyar ASUU na shiyar Kano kenan, Muhammad Abdulkadir. A nan kuwa ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa hafsoshin tsaro suna aiki kafada da kafada yadda ya kamata domin tabbatar da ganin sun yi aikin samar da mafita dangane da kalubalen tsaro da a cewarsa dai hakan ya faru ne bisa tabbatar da ganin an ƙara masa hazaƙa da kuma samun nasarori, wanda kuma nasarorin nasu su kasance ababen ayaba a shekarar da ta gabata. Da yake magana a wani taron manema labarai na ministan a tun birnin tarayya Abuja a yau ɗin nan, Muhammad Badaru ya bayyana cewar haɗin kai a tsakanin hafsoshin da kuma takwarorinsu ya kai ga kashe 'yan bindiga sama da 9,300, yayin da aka kama waɗansu guda 7,000 a shekarar da ta gabata. Ya kuma bayyana cewa a shekarar da ta gabata ne sojoji suka kama mutane guda 1,437 tare kuma da kashe waɗansu guda 363 a ƙoƙarin da suke na tabbatar da ganin sun bunƙasa harkokin tsaro a Najeriya. Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da kuma sojojin Najeriya da su gaggauta buɗe Banex Plaza da ke can birnin tarayya Abuja. Sojojin sun karɓe dai filin tun bayan harin da fararen hula suka kai ga jami'an sojojin a ranar Asabar 18 ga watan Mayu shekarar 2024. Majalisar dai da hannun kwamitinta ta mai da martani dangane da al'amarin, yadda ta buƙaci a gaggauta buɗe ɓangaren. A nan kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayyana cewa za ta buga fom da kuma cikakkun bayanai da 'yan takarar jam'iyyar siyasa da aka miƙa mata a zaɓen gwamnan jihar Ondo da za a yi a ranar Asabar da ke tafe. Kwamishina na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe a hukumar ta INEC, Sam Olumekun, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar a wannan rana bayan kammala zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar siyasa. Jam'iyyun siyasa guda 17 ne suka shigar da fam ɗin na tsayawa takara da kuma na gani ina so a jihar Ondo kafin karewar wa'adin ƙarfe 6 na yammaci a ranar Litinin 20 ga watan Mayu na shekarar 2024, lokacin da aka kayyade rufe shafin mika fam ɗin. Olumekun ya roƙi 'yan Najeriya da su binciki 'yan takara akan su kuma tabbatar da ganin cewar suna bin al'amura sau da kafa domin samun sahihan bayanai. Karamin ministan albarkatun man fetur na ƙasa, Sanata Heineken Lokpobiri, ya bayyana cewar Najeriya ita ce ke kan gaba wajen samar da man fetur da kuma iskar gas a nahiyar Afirka, inda ta zarce Angola da kuma sauran ƙasashe masu arzikin man fetur a faɗin nahiyar. Mr. Lokpobiri dai yayin da yake bayyana nasarori da ma'aikatarsa ta samu a yau ɗin nan, ya nuna cewar a cikin shekarar da ta gabata shugaban ƙasa Bola Tinubu ya samar da yanayi mai kyau domin ƙara ƙwarin gwiwa ga masu zuba jari a fannin albarkatun mai. Ya kuma yi nuni cewa ya zuwa yanzu dai Najeriya ta zarce ma'aunin OPEC, inda ake haƙo kusan ganga miliyan 1.7 na ɗanyen man fetur a kowace rana. Da Koberi ya kuma bayyana cewa ɗaya daga cikin mafi girman nasarori da ma'aikatar ta samu ita ce zaman lafiya a yankin Niger Delta a shekarar da ta gabata. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ko ta bayyana cewa matsakaicin farashin litar kalanzir ya tashi zuwa naira 1,439 da kubo 64 a watan Afrilu. A rahotonta na farashi na watan Afrilu da ta fitar a ranar Laraba 22 ga watan da muke ciki na Mayu, hukumar ta NBS ta bayyana cewa farashin kalanzir ya karu da kashi 6.29 a duk wata idan aka kwatanta da naira 1,054 da kwabo 40 da aka samu a watan Maris. Ofishin ya nuna binciken da aka gudanar ya kiyasta farashin kalanzir din a mafi girma a lokacin da aka yi nazari a jihar Benue akan naira 1,788 da kwabo 47, sai kuma jihar Kaduna akan naira 1,761 da kwabo 62, yayin da a jihar Plateau aka sai da kalanzir din akan naira 1,717 da kwabo 48 78 a kan kowace lita. Rahoton ya kuma nuna cewar masu mafi ƙarancin farashin a jihar Katsina an sayar da kalanzir din kowace lita akan 1,222 da kwabo 22, sai jihar Jigawa akan naira 1,240 da kobo 74 ya kowace lita, yayin da a jihar Kwara aka sayar akan naira 1,252 da kobo 38 akan kowace litar ta kalanzir. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Za ma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Tuma da zama kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Akalla mutane 11 ne suka mutu, sannan kuma waɗansu biyu suka jikata sakamakon fashewar wani abu a wata masana'antar sukari da ke gundumar Morogoro da ke gabashin Tanzania. Hukumomi sun bayyana cewa fashewar ta faru ne bayan fashewar wani bututu na tururi mai nauyin gaskiya daidai lokacin da ma'aikata ke fara aiki a daren ranar Laraba. A cewar wata tawaga ta masu kashe gobara kuma ayyukan ceto a ƙasar Tanzania, 'yan Tanzania da kuma 'yan ƙasar Brazil har ma da Indiyawa da kuma 'yan ƙasar Sin da kuma 'yan ƙasar Kenya suna daga cikin waɗanda suka mutu sanadiyar fashewar. 'Yan sanda a yankin mai suna Alex wato Alex Makama ya bayyana cewar rundunarsa tana gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwar al'amarin. Fashewar da ta faru ne a ranar Alhamis a wata masana'anta da ke ƙarƙashin kamfanin na Nanotel Sugar Estate Limited, ba ɗaya daga cikin waɗansu manyan kamfanoni da suke samar da kayayyakin masarufi a faɗin Tanzania. An da kai gawakin ma'aikatan da suka mutu zuwa ɗakin ajiyar gawaki na asibiti da ke masana'antar. Daga sauran sassan duniya kuwa, akalla mutane 9 ne suka mutu, ciki har da wani yaro, sannan kuma kimanin mutane 50 suka kata bayan wani ɓangare na wani gurin taro ya rushe a wani gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar nan mai suna Nuevo Leon ke arewacin ƙasar Mexico. Al'amarin ya faru ne a lokacin da wani ɗan takarar shugaban ƙasa mai suna George ya ke gabatar da jawabi a birnin San Pedro a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Wato ɗan takarar Demis Alex an tabbatar da cewa ya samu rauni a lokacin da aka samu faɗowar dandalin da yake gabatar da jawabi. Gwamnatin ƙasar dai ta gwamnatin yankin ta bayyana cewa waɗanda harin al'amarin ya ritsa da su an tabbatar da cewa ya ne guda takwas, sai kuma wani yaro ƙarami guda ɗaya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To yanzu haka dai an shiga murnar farin ciki bayan da matsalar wanki ta zama tarihi ga ɗaliban jami'ar Bayero da ke Kano, biyo bayan ɗauki da kamfanin Aspira Nigeria Limited ya ƙaddamar, inda ya ƙaddamar da wata katafare cibiya ta wanki ta zamani a cikin jami'ar. A ranar Laraba ne, a ranar Talata aka ƙaddamar da cibiyar ɗauke da injinan wanki sama da guda 40, biyo bayan nasarar da aka samu a jami'ar Lagos da kuma jami'ar birnin Badan. A cewar Sami Jafar da manajan darakta na kamfanin Aspira Nigeria Limited, nan ba da jimawa ba za a ƙaddamar da irin wannan aiki a Abuja da kuma Zaria har ma da Abia da sauran waɗansu manyan makarantu da ke Najeriya.
University sun zo wajen mu sun ci laundromat nasu baya aiki, ba ruwa, ba wuta, ba machine, ba wannan. Sai mun zauna mun tattauna, sai mun ci to bale za mu buɗe musu abun mai kyau. Sai alhamdulillah mun yi abun mun ganci. Wannan kurum ba a nan kurum za a yi, za a sake a yi a Zaria, sai za a yi a Kaduna.
A nata ɓangaren, shugabar tallace-tallace da kuma hudda jama'a Linda Ogocha ta bayyana shirin a faɗin ƙasar nan a matsayin sauke nauyi na hidimar al'umma daga kamfanin Aspira da kuma jajircewa wajen bunƙasa karatun ɗalibai. Shi ma shugaban jami'ar ta Bayero, Farfesa Sayyid Adamu Abbas, ya bayyana jin daɗin sa akan yadda kamfanin na Aspiran ke tallafa fannin ilimi, wanda ya tabbatar da cewar yanzu haka dai cibiyar ta wankin ta zamani da aka samar za ta inganta rayuwar ɗalibai har ma da ma'aikata a jami'ar ta Bayero.
Wannan abun da aka yi yanzu zai taimaka wa ɗalibai, ya rage musu wahalar yin wanki, sai dai ɗalibi ya kawo wanki sannan ya zo ya biya, ya shiga ya wanke, ya goge, ya tafi ɗaki da kayansa. To wani abun da ya tara muke nan, muna godiya ga shi wannan kamfani na Aspira.
Har ila yau, shugaban ƙungiyar ɗalibai ta jami'ar Bayaran ya gode wa kamfanin Inspira a madadin ɗaliban, inda ya bayyana yadda a baya wanki yake zama ƙalubale gare su.
Wanki yakan bar shi sai weekend, ka kasa, ga assignment, ga karatu, ga zuwa library. Amma wannan a cikin minti 5 zaka wanke kaya kala 30 kai guga ba tare da wani sa energy ba, ko baka ci abinci ba zaka iya wanki a nan. To Ubangiji Allah ya saka wa wannan kamfani na Biba.